الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka, aljami'ul kabir, masallaci na farin na juma'a a cikin wannan gari na Tawa mai tarin alkhairi da albarka.
A wannan rana ta Lahadi, 9 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 9 da watan 3 watan Maris, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Cikin yarda da amincewa ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aka saba kowace shekara, ƙungiyar mata musulmai na wannan gari na Tawa mai tarin alkhairi da albarka suna gudanar da ayyukan alkhairi, wanda daga cikinsu akwai shirya tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan da 'yan uwa mata. Suna shirya tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan ga 'yan uwa mata a kowace Lahadin Ramadana, ƙarƙashin jagorancin Malama Aki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan tahiyar tasu alkhairi da albarka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓafe mu da mu da su zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan watan da muke ciki na Ramadana, Allah ka yassire muna hanyoyin aiwatar da alkhairi a ciki. Allah ka sanya muna cikin bayinka intattu a cikin wannan wata. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, kada ka sanya mu ini da kishirwar banza da yuwar banza. Allah ka sa muna yi dan kai ne khalisan da wajhikal karim. Ubangi subhanahu wata'ala ka taimake mu da taimakonka. Kamar da aka tsara wannan satin, in Allah subhanahu wata'ala ya yarda, gashi kuma an so gabatarwa cewa nan za a gabatar da wannan karatun Aljami'ul Kabir. To kuma duba da hange da yanayi da muke ciki, muka ga dacewar wannan shekarar mu zaƙulo wata sura a cikin Alƙur'ani mai girma mu tattauna a kanta. Shi yasa ya irin wannan karatun ina faɗa kuma ina sake maimaitawa, ba a cika zawwa ba karatu babu abun rubutu, saboda akwai abun da ya kamata mutum ya rubuta. Malamai ke cewa ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Duk abun da ka rubuta to ya tabbata, abun da kuma ka bar ka ce ka haddace, to kana iya wayuwar gari wannan abun ya tafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ba za mu manta ba da jagororin wannan masallacin da suka ba da dama a zuwa yi wannan karatun. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da mafi kyakkyawan sakamako, ya sanya da mu da su gaba ɗaya aljanna ke makomar mu. Sura da za mu tattauna a kanta tsawon kwana sati 3 in Allah ya yarda, ita ce Suratul Mulk. Wannan sura ta Al-Mulk da suka fi sani da Suratu Tabaraka, sura ce wadda tana kumshe da al'amurra na darussa masu ɗimbin yawa. Na farko dai sura ce makiya, sura ce makiya. Al'imamu Alusi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan sura ta da sunaye da dama da malamai suke kiranta da shi. Na daga cikin abin da malamai suke kiranta, ana kiranta da Suratul Mulk, sannan kuma ana kiranta da Suratul Tabaraka, ana kiranta da Almani'a, sannan kuma ana kiranta da Almunjiya, sannan kuma suna kiranta da Masatul Mujadala. Wannan sura sura ce makiya kamar da na faɗa. Ta
Gashi mata ke dan su da maza da shiga wannan dushi, ya kamata su kuma dushin can haka.
To masha Allah. Aka ce ‘yan uwa mata idan za su shiga makewayi ne su dinga shiga makewayi ne na wannan ɓangaren, ba haka ba, saboda akwai maza da suke shiga cikin makewayin nan. Allah ya datar da mu. Al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, cewa wata rana ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Ya buga alkebbarsa a ƙarƙashin wani kabari, bai san ko kabari ba ne. Sai ji kabarin mutumin yana karanta Suratul Mulk tun daga farkon sura sai da ya kai ta ƙarshe. Sai wannan mutumin ya zo ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam labarin cewa gafa abin da ya faru. Sai manzon Allah yake cewa hiyal mani'a, ita ce sura da take hana mutum dawwama a cikin wuta. Hiyal munjiya, ita ce tsirar mutum daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala, tunjihi min azabil qabr. Mai karanta ta to yana da wuyar Allah ya masa azabar kabari. Idan mutum yana karanta suratu Tabaraka, Suratul Mulk, to yana sanya wa kansa garkuwa ne daga azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala fa al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya hakaito a cikin littafinsa tafsirinsa ƙarƙashin wannan surar hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, yace akwai wata sura a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da take da ayoyi guda 30, wadda wannan ayoyin mai karanta ta tana cetonsa daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin alkiyama, kuma tana daga cikin abin da ke sa mutum ya yi da shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Kuma duk abin da aka ce akwai aljanna, ana samun aljanna a ɓangarensa, to ba abu ne da ya kamata mutum ya yi wasa da shi ba. Abin da aka ce kuma mutum yana shiga wutar Allah, yana kare mutum daga wutar Allah, to kuma kaga abu ne wanda ya kamata mutum ya yi tadabburin wannan abun. Shi yasa ya muke so mu yi tadabburin wannan sura da yarda ta Allah subhanahu wataala. A mu sai Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Mun ji wannan.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Sai kuma ya ce:
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
ثم ارجع.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ay nabda'u Bismillahir Rahmanir Rahim, domin bismillahi aljaru wal majrur ne wanda ka kaddara masa fi'ili mahzufin taqdiruhu abda'u bismillahi, zan so makaratu da sunan Allah Ar-Rahman, wanda yake mai rahama wa bayunsa baki ɗaya. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa Allah ya halicci rahama a ranar da ya halicce ta, ya halicci rahama guda 100. Rahamar Allah ba na tausayin Allah, sai Allah ya sanya ɗai ne ya wanzu a duniya, 99 Allah ya tanada wa ‘yan aljanna cikin aljanna. Allah ya samu dace da aljanna. Ubangiji ya halicci rahama guda 100, sai Allah ya sanya rahaman nan 99 ba a shigo da ita duniya ba, Allah ya barta a aljanna wa bayinsa masu imani. Ɗai ce aka zo da ita duniya, kuma ita ce muke da cin alfarmata a wannan rayuwar. To shine Ar-Rahman kuma Ar-Rahim, wanda yake jikan bayinsa masu imani. Allah ce tabarakallazi biyadihi al-mulk. Kalmar tabaraka, in ji malamai masu bibiyar Alqur'ani mai girma, suka ce lafazin tabaraka ya zo a Qur'ani so tara. A wurare tara a Qur'ani mai girma Allah ya zo da lafazin tabaraka. A wurare guda biyu Allah ya buɗe surori da kalmar tabaraka, da farkon Suratul Mulk da kuma farkon Suratul Furqan. Allah shi ya buɗe da tabaraka, yace tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
Haka suratul mulk Allah ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. To malamai suka ce me ake ni da tabaraka? Suka ce daga da an ce tabaraka ai bi ma'ana takathara khairuhu subhanahu wa ta'ala wa ta'azama, alkhairin Allah ya yawaita kuma ya girmama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala alkhairinsa ya yawaita kuma ya girmama ala jami'i khalqihi, dukkan halittunsa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ma'abuci alkhairi ne. Cikin alkhairin Allah da rahamar Allah kake numfasawa. Wannan numfashin da kake yi a duniya alkhairi da cikin alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi ka mutum, wannan ma kare alkhairi ne ko? Aka yi ka mai hankali, aka yi ka musulmi, Allah ya yi ka mutum mai fahimta, har ma kana zuwa karatun addini, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Alkharran Allah subhanahu wa ta'ala suna da ɗimbin yawa akan ɗan annabi Adam. To shine Allah ce tabarakallazi biyadihi almulku, ay takathara khairuhu, alkhairin Allah ya yawaita kuma ya girmama akan dukkanin halittunsa. Sai ce allazi biyadihi almulku, wanda mulki yake a hannunsa. Mulkin mi? Mulkin duniya da alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin sammai guda bakwai kuma shine mamallakin ƙasai guda bakwai. Shine wanda ya halicce ka. Idan ka ce allazi biyadihi almulku, ba mulki kaɗai ba ne, tadbiran wa mulkan wa iradatan. Abinda ya ga dama shi yake faruwa wa wa'annan halittun, sannan kuma shine yake jujjuyar da su. Babu wanda yake taimaka ma Allah wajen juyar da al'amarinsa subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine yake sarrafa su. Dare ya zo ya wuce, wuni ya zo ya wuce, rana ta zo, wata ya zo, kai ka zo a aihe ka. Allah ya sanya radda ake haihuwar wani, rannan kuma wani yake barin duniya. Radda kuke murnar kun samu ɗa da jika, rannan kuma suke kuka da alhinin su rasa baba ko kaka a duniya ko ɗanɗa. Haka rayuwar take. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwar, kuma haka za a ta tafiya, kuma babu wanda ya sai canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara sa. Shine wanda yake cikakken mulki, almulkul attam, cikakken mulki wanda yana yin abin da ya ga dama da halittunsa. Sannan kuma shine wanda yake kulawa da halittun baki ɗaya. Babu wani abu da Allah zai yi game da halittunsa wani ce bai yarda ba. Ba wanda ya taimaka ma Allah wajen halittar wa'annan halittun, balantana ya bai wa Allah shawara ko kuma ya ce ma Allah ga yadda ya kamata da halittun shi Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya buɗe su da cewa tabarakal ladhi bi yadihi almulk. Alkhairai sun yawaita, alkhairin Allah sun yawaita wa bayinsa, ba kai kilga alkhairin Allah subhanahu wataala. Ai alkhairan Allah daga cikin su akwai ni'imomin Allah subhanahu wataala, wanda kuma Allah ya faɗa mana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kace zaka kilge ni'imar Allah a kanka, wallahi ba za ka iya ba. Falalar Allah da alkhairan Allah suna da yawa a kanka. Allah ya maka ƙasa kana takawa, baka baiwa Allah ko dala ba. Da mota ka shiga ko kuma dan adaidaita ka tare, dan adaidaita na tafiya, dole in ka tsayin ya tsaida, in ya kai ka inda zai kai ka, dole zaka biya sa. Idan ka shiga mota zuwa inda zaka je, in ta kai ka zaka je, dole zaka biya kuɗin. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah subhanahu wataala, ka kewaye garin tawa da kafafunki, ba wani abu da Allah zai tambaye ki na rayuwa, ko kuma akwai? Ba abin da kake bai wa Allah. Nimfashin Allah haka muke shaƙa a grace, a kyauta muke nimfasawa, ba mu taɓa bai wa Allah ko dala ba. Wannan ne alkhairi daga cikin alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai Allah ya maka baba da mamma, wannan daga cikin alkhairan Allah akan ɗan annabi Adam. Kina da mahaifiya, kina da mahaifi, Allah bai barki haka ba, sai muke kanne da yanne da kuma abokane da kuma abokin rayuwa da zaki rayu haka yawa da shi, shine mijinki. Kaga wannan duka alkhairi ne gawa na Allah subhanahu wataala. To shine kuma wanda mulki yake a hannunsa. Mulki mi? Dukkanin halittun Allah subhanahu wataala, ubangi subhanahu wataala mulkin su yana a hannun Allah subhanahu wataala. Shi yake zartar da abun da yake so a lokacin da yake so kuma a zamanin da yake so, ba tare da tunanin cewa ba akwai wani da ya isa ya ce ba Allah dan me zaka yi abu kaza. Shine allazi bi yadihi almulk. Sai Allah ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi fa Allah akan dukkanin komi mai iko ne. Allah subhanahu wataala akan dukkanin komi mai iko ne. Ba wani abu da ya gagari Allah aiwatarwa.
Duk abin da zai gagare ka a duniya, to shi fa Allah abun bai gagare sa ba. Idan kaga Allah bai yi abun ba, to Allah bai ga dama ba ne, kuma shi Allah ba a sanya shi dole da tilas. Haka ne? Allah subhanahu wataala la ya'jizuhu shay'un min makhluqatihi, ba wani abu cikin halittun Allah da ya gagare sa aiwatarwa. In Allah ya ga dama yau sai Allah ya zartar da abun da duk duniya sai an tsaya ana kallo, mulkin Allah ake kallawa. Shine wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkanin komai a rayuwa. Shine wanda ya wasu mutane, ya wasu, yayi dabbobi, yayi sama, yayi kuma kowace halitta Allah ya tsaida ta a matsayin da shi Allah yake da buƙatar ya ganta. Sannan kuma in ya tashi zartar da wani al'amari a cikin halittunsa, to kuma babu wanda ke ce, ba wanda ke ma Allah tarnaki cikin sha'aninsa. Jama'a mun fahimci karatun ko? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah akan komi mai iko ne, babu wani abu da yake mi yake gagarar Allah subhanahu wataala. Malam suka ce a wannan ayar tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, akwai abin da muke iya istinbadi, muke iya fa'idantuwa da shi. Daga cikin abin suka ce Allah ya tabbatar ma kansa hannu a wannan ayar, cewa Allah yana da hannaye. Amma ya hannayen Allah yake, wannan ba a saka bincike ba, ba a saki tunani ba. Abinda ake buƙata da ni da ke shine mu yarda cewa Allah yana da hannaye. Ya hannuwan Allah suke ba mu sani ba, amma shi Allah ya siffanta da mi da hannaye. Hannaye na da cikin siffar da Allah ya siffantar da kansa da ita a cikin Alkur'ani mai girma. Hannayensa kuma su suka dace da shi, shi ya san yadda suke. Ba ka za shi ka tunani ba cewa irin nawa ko irin naki, a'a, shi Allah shi ya san yadda nasa yake. Amma abin da ake da buƙata gare mu a babin tauhidi da aqida shine mu yarda cewa Allah subhanahu wataala yana da hannaye. Allah yake cewa waqalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahuda suka ce wai hannun Allah a tsakwahe yake, Allah baya saki, baya bayarwa. Allah ce gullat aidihim wa lu'lu. Ubangi subhanahu wataala ya tankwara hannayensu. Ashe kaga wannan ayar ta tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala na da hannaye. Hadisan manzon Allah da dama suna tabbatar da wannan. Allah subhanahu, annabi sallallahu yana cewa a hadisi ingantacce cewa Ubangi subhanahu wataala zai nade saman, zai nade kasan nan da hannayensa. Kuma hannayen Allah duka dama ce, Allah baya da hagu, kamar da hadisi suka tabbatar cewa Allah subhanahu wataala baya da hagu, duka hannayensa dama ce jalla jalaluhu. Sai Allah ya ce allazi khalaqal mauta.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ubangiji subhanahu wataala ke cewa allazi khalaqal mauta wal hayata, shi Ubangiji Allah shine wanda ya halici, ai ma'ana wanda ya mulki yake a hannunsa, huwa allazi khalaqal mauta, shi Allah shine wanda ya halici al maut mutuwa, wal hayata da kuma rayuwa. Allah subhanahu wataala shine wanda ya halici mutuwa, sannan kuma shine ya halici rayuwa. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata, to za mu iya fahimtar wasu ababe kamar haka. Abu na farin, ai Allah shine wanda ya halicce ku dan ku mutu, ya halicce ku dan ku mutu, dan mutuwa. Ma'ana duk yadda rayuwar nan ta yi tsawo da kai ko ta yi tsawo da ke, to za a wayi gari wata rana ana kiran ki da margaya, a ce ina wance, Allahu akbar, Allah ya jikanta, Allah ya mata rasuwa. Wannan mutuwar halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya halicci mutuwa, sannan kuma sai Allah ya kaddara wa mutuwa wa dukkanin ɗiyan annabi Adam. Ba wani ɗan annabi Adam da zai saura a duniya. Sifar dawwama a duniya, wanzuwa sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk wani abu a duniya an wayi gari a neme sa babu sa. Kuma duk wani abu da yake kanta, Allah ce kai kullu man alaiha fan. Duk wani abu da yake kan doron ƙasar nan mai ƙarewa ne, za a neme sa a wata rana a rasa sa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu idan ka ɗauka shekara 30 baya misali, gidan da ake alfarma, ake alfahari da shi a Tawa, ake tinƙaho da shi a Tawa, yanzu in aka biyo gunsa malam ko kallonsa ba a yi, saboda ya tsufa. To duk wani abu na duniya ƙarewa yake yi. Sannan kuma mutanen da suka rayu shekara 200 baya a Tawa ba su ba ne a yanzu. Kamar da nan da shekara 100 gaban nan mutane suke rayuwa a yanzu ba su ba ne nan gaba, su ba ne a wannan lokacin.
In ma za a samu, sai dai a samu yaran da ba su ce shekara 1 ba zuwa 2, a ce sun wasu shekara 100 da wani abu. Duk da yanzu Allah yana rage shekarun ɗiyan Annabi Adamu, kamar da hadisi suka tabbatar da wannan. To allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halici mutuwa da rayuwa, shine wanda ya halici mutuwa sannan kuma ya sanya rayuwa. Suka ce a allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halitta, ya kaddara muku mutuwa a nan duniya cewa za ku mutu, wal hayata kuma wal baqa'a fil akhirah, shi Allah shi ya kaddara rayuwa a gobe alkiyama. Ma'ana a nan duniya za ku mutu, amma in aka je kiyama ba a mutuwa jama'a. Suka ce haka Allah subhanahu wataala yake nufi, wallahu a'lam. Shi Allah shine ya kaddara mutun ya mutu a nan duniya cewa za ka mutu. Kuma ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta ɗanɗani abin da ake cewa mutuwa. Ba shakka sai mun mutu. Kafiran Maka suka ta goranta wa manzon Allah. Allah ce ka inna, suna cewa in annabi ya mutu kawai ai an kare, a sun huta. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai zaka mutu annabin Allah, sannan kuma su ma za su mutu. Ashe ba abun ba wani wanda kaga ya mutu to ba ya riga ba yayi gaggawa ba ne, a'a ba gaggawa ce yayi, lokacin da Allah ya tsara masa ne yayi. Ya zo a hadisin al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala cewa inna Allah yajma'u khalqal insani fi batni ummihi 40 yawma. Allah yana tattara halittar dan annabi Adam a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40. Nutfata yana digon mani. Idan mani ya ci kwana 40 a mahaifar mace, sai Allah ya juyar da shi, ya rikidar da shi, ya koma jini. Sai wannan jinin ya zauna a cikin mahaifarta tsawon kwana 40. Idan jinin ya zauna kwana 40 kuma sai Allah ya ƙara juyar da shi, ya sarrafa sa, sai ya kuma gudan jini. Idan ya zamanto gudan jini kwana 40, sai Allah ya sanya tsoka da ƙashi a tsawon kwana 40, sai a sanya ma yaro rayuwa. Sai Allah ya turo mala'ika, Allah ya umarci wannan mala'ika bi katabi 40, cewa ya rubuta ababe guda huɗu suka shahi dan annabi Adam. Bi katabi rizqihi, ya rubuta arzikinsa, arzikin abin da zaki ci a rayuwa, birje kinki na rayuwa gaba ɗaya, tun da kika zo duniya har mutuwa ki Allah ya rubuta, ba a ƙarawa kuma ba a rage miki. Jama'a mun fahimta, birje kin dan annabi Adam, abin da zaka ci tun daga lokacin da aka haihe ka, kai tun kana cikin cikin mahaifiyarka har zawwa mutuwar, Allah ya rubuta sa, Allah ya zartar da wannan al'amarin bi katbi rizqihi. Allah ya sa a rubuta arzikin shi. Sa a hadisi ya tabbata cewa lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Annabin Allah ce babu wata rayuwa a duniya da Allah zai karɓe ta, ya amshe ta, a bar a kashe ta, face sai ta canya arzikin da Allah ya rubuta mata a duniya. Idan kaga malam mutum ya kwanta dama, malama, abin da Allah ya rubuta masa ne na duniyar wallahi ya kare. Ruwan shanta sun kare, abincinta ya kare, bata da sauran wani hatsi da wani sauran wani similkinta a duniya, duk sun kare, duk sun kare, sai take tahiya. Sai manzo Allah ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah tunda mutuwa ake yi fa, ku ji tsoron Allah ta hanyar yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Sai ce wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wajen neman arzikin ku. To za a rubuta arzikin mutum wa amalihi, da kuma aikinsa, aikin da zaka aiwatar, sana'ar da zaki. Kowanne mutum kafin ya zo duniya Allah ya tsara masa rayuwa. Kawai dan annabi Adam musayyi abin nan yana ta yana ta tatal mashi'a, yadda Allah ya so haka zaka tafi. Wanda tun daga can kafin tun daga can a littafin ta Allah ya sa an rubuta ita, in ta zo ba abin da za ta ci talla awar wallahi aran ba. Daga can an rubuto mata duk yadda ka ba ta jari to ba ta barin wannan awarar fa, saboda kaddarar ta ce Allah ya rubuta mata hakan. Wata kuma sai Allah ya tsara a ita za ta dinga kilga kuɗin gwamnati ne tana amsa tana sa a cikin sak. Wata kuma sai Allah ya kaddara ya kwado ya kasuwa ce, ta bugo nan ta bugo nan, an riga an rubuta mata. Sannan kuma an rubuta ajalin ɗan annabi Adam, yoshi zaki zo duniya, yoshi zaki bar duniya. Dukkaninmu nan kowanne a rubuce yake tabbata a littafin aikinsa cewa ga ranar zaka bar duniya. Wannan kuma ranar in ta yi wallahi Allah baya ƙara miki. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In lokacin dan annabi Adam yayi na mutuwa, Allah baya ƙara masa. Allah bai ƙara wa mutum sakan ɗaya, kuma ba a rage maka sakan ɗaya. In lokacin mutuwar ki yayi, duk yadda ake son ki ake ƙaunar ki, Kike tashi, wallahi ka zaki bar duniyan nan ba a yi shawara da kowa ba, yadda zaki zo duniya ba wanda ake shawara da shi. To sai ke cewa wa shaqiyyun aw sa'id ko am sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna. Kafin mu zo duniya gaba ɗaya rubuce yake cewa wani dan wuta ne, wani dan aljanna. Allah ya sanya muna cikin bayinsa da za a kai aljanna, musamman wannan wata. Kun ga wannan wata na Ramadana jama'a, wallahi iyayena mata, kada ku yi wasa game da kaskantar da kanku zuwa ga Allah da roƙon Allah subhanahu wataala. Ku dage zuwa ga addu'a. Ya zo a hadisin Annabi cewa a cikin duk daren Ramadana Allah yana intar da bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Bayun da sun cancanci shiga wuta, sai Allah ya sanya a cire sunayensu daga cikin 'yan wuta a kai su aljanna. Allah ya samu dace da wannan. To da haka ita wannan mutuwar wajibi ce. Allah ya rubuta mu kowane ɗan annabi Adam mutuwa, kuma dole sai ka mutu, ka so ko baka so, kuma ba a shawara da kowa idan mutuwar ka ta zo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akthiru dhikra hadimul ladhat, ku yawaita ambatar abin da yake yanke jin daɗi, ku yawaita ambata abin da yake yanke jin daɗi. Annabin Allah ya ce shine mutuwa. Mutuwa tana yanke jin daɗi. Na daga cikin alama ta mutum mai imani ne har a wajen Allah kai mutum ne mai imani, shine ki dinga zaunawa kina tuna da za a sanya ki cikin kabari. Mu dinga tsayawa muna tunawa, muna lisahin wata rana fa wance ta rasu, kun taso kun yi abuta da wanci, wataƙila wance ta yi abutar amarcinki, yau kuma an waye gari babu ta a duniya. Dan Allah laifi ta yau Allah, Allah ya karɓi rayuwarta? A'a, lokacin da Allah ya rubuta mata ne a duniyan yayi da haka ta tafi, to ke ma ki rubuta ki aje cewa naki lokacin wallahi ranar take. Me ya kamata ki shi da ki ƙoƙari ki gyara, ki isti'dadi, ki ƙoƙari ki aikin da Allah zai yarda da ke in kin mutu ki samu dacewa da gidan aljanna. Amma kada mu biye mu rayuwar duniyan nan, mu sa duniya gaba ta mantar da mu alkiyama, sai mu je mu rayu a cikin rudani da ruduwa ta duniya, sai ki tashi gaban Allah ba abun da kika yi. Sallar nan kin kasanta cikin natsuwa, azumin nan dai gashi na rabi da rabi ake yi, ana azumi ana tsegumi, ana azumi ana gigara, ana azumi ana ƙarya, ana azumi ana ƴan gudde-gudde, ana azumi ana duk abin da bai kamata ba, abin da aka ce haramun ne kuma ana aiwatarwa, kuma wai so ake a samu lada. To abin da ya kamata tunda za mu mutu jama'a shine kowa ya kansa qiyamul layli. Ita wannan mutuwar fa ba ruwanta da yaro, ba ruwanta da babba. Yaron da bai zo duniya ba yana cikin cikin mamarsa ya rasu, balantana ke kika numfashi duniya. Wanda bai zo duniya ba yana cikin cikin mahaifiyarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa. To ina da kira ka zo duniya kika shekara 30, 40, shekara 50, shekara 60 a duniya. Kuma wannan duniyar fa ba wani mutum da Allah ya masa alkawarin zai zauna fa a duniya ya more ta, babu shi. Wa ma ja'alna li ahadin min qablika al-khuld. Allah bai kaddara dawwama wani dan annabi Adam kafin kai annabin Allah ba. Mutuwan nan dai dole sai an yi. Wani mawa Allah ke cewa tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'isha ila al-fajr wa kam min fata yumsi wa yusbihu dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahahum laylatal qadri. Yace tazawwad min ad-dunya, yar uwa ki guji duniyan nan, ki guji duniyan nan, ki yi zuhudu. Me zuhudu? Shine jin tsoron Allah, ki bi Allah sau da ƙaha. Amma ka bi arama irin yadda duniya ta rudi mata da mazan gaba da an rudu. Sallar kirki ba a yi, zama cikin gida a yi ibadan ta gagara. Wallahi yana da akwai da famalar sai ta yi sati ba ta yi sallar azhar cikin gidanta ba, kullum tana tahi, kullum tana tahi. Ta manta ayar Qur'ani da Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ta manta da ita. Watan tana nan kuma mijin kullum cinye mutunci take yi, ta manta cewa Allah ya umarnin cewa ta yi masa da'a ta bisa. Yau ita ce wannan foyandi zuba an tahi zuba zuba nan, gobe an tahi ta tuwa an ce jibi, kullum ga sunan tahe. Zama cikin gida ya gagara. Shi ya sanya ɗiyansu suke koyi da su, sun ga uwaye ma suna yi. Ba mutuncin ku ba ne ɗiyan uwana, ba mutunci ba ne. Mutuncin ɗiya mace malam ta zauna cikin gidan mijinta. Kuma wallahi al'azim ku lura da kyau, ku tsaya ku ji da kyau. Idan mace ta kasance tana zama cikin gidan mijinta, Tana kiyaye dokoki da Allah ya dora. To har cikin unguwa na rantse muku da Allah miji tana ƙara kima da daraja. Amma in kika zaman to ga kinan ke ga kinan buwu tahe, to duk wanda zai ga mijinki kallon haka haka yake masa, ya kasa kula da matarsa. Allah ya rufa mana asiri. Yace to tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, ka guji duniyan nan domin kai baka sani ba. Wa idza janna laylun hal ta'isha ila al-fajr, in dare ya duhu, duhun dare ya sabka, shin kun yi alƙawari da Allah cewa za a wayi gari da kai lahiya? Yanzu nan cikin mu ba wanda ya alƙawari da Allah cewa wannan karatun za a tashi da shi. An dai soma da mu amma karewa kamar wallahi ba mu sani ba. Yace wa kam min fata yumsi wa yusbihu dahikan, saurayi nawa ne, ɗan mata nawa ne suke wayuwar gari ana cikin wasa da dariya tun safe malam har azhar ana riƙe da portable ana ce ana chatting tun safe, wata tun subahin. Yanzu baka dibi tsabar lalacewar yaran mu fa malam, sai ga wata yariyar a katirar dimatan tana tayi kunate tana fastake istaci. Wannan lalacewa ce. A lokacin da Allah yake saukowa a sama ta duniya, ya kamata ki tashi ki gaya wa Allah bukatunki na alkhairi, ki roki Allah alkhairansa daga fadalarsa. Wai a lokacin waya ta ɗauke miki hannu kina ta message, a lokacin kina cikin Facebook, kina cikin TikTok, wai kina ƙara rage lokaci muke yi. Baki san kina ƙone lokacin ki ba ne a banza. Wata ba sai ta wuni gaba ɗaya portable ne a hannunta, a ta kiran ta ba ta ma jin ana kira. Wata kuma ta sanya tele, to malam kamar arama ya sanya Qur'ani a gabansa. Allah ya rufa asiri. Yace wa kam min fata yumsi wa yusbihu dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Tana cikin wannan cacin tana wasan, ba ta san cewa ba likafanin ta riga an darme shi. Tuni a wannan ranar Allah ya rubuta, a wannan ranar an daure likafaninta. Sai ce wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, amarya nawa ce aka shirya ta, aka yi mata ado, aka je da kai ta wajen makeup, aka daddaga mata ado, aka canza mata kawa, aka ƙawata mata ɗaki, an saye kaza, an saye kaza, komi sabo. Amma Ubangiji ya kaddara a wannan daren za ta bar duniya. Ana ba mu labarin wata baiwar Allah da ake bikinta, amarya ce, ana cikin hidimar biki. Ka san biki, in ana biki ba duk mace bace take samu ta yi ibada, sai wanda Allah ya taimaka da imani, shi ma imanin mai ƙwari, imani ƙawi mai ƙwari. Ana cikin halin wannan abun aka jira ta makeup, aka yi mata ado, sai ga lokacin sallah ya zaka. Ta ce ta wallahi arwalla za ta yi. Aka ce wasu suka shiga mata faɗa, ke yanzu ki wanke kuma kaza, ki asarar kuɗi, aka ta mata surutu. Ta ce kai ku bar ni wankewa za ni, lokacin sallah ya duk duniya banda abin da ya yi sallah na a rayuwa wallahi. Malam ta tashi ta wanke wannan shirmen da sarban, ta je ta yi arwalla, tana cikin sallah aka zara rayuwarta. Tana cikin sallah Allah ya zara rayuwarta. Yanzu ka dibi ƴan matan mu in ana biki, in aka yi wannan makeup kin, wallahi ba a sallah arama, ba a sallah, har amarin ba ta sallah. Haka ne ko ba ka ba ne? Sallan kan nan ta gagara, to kaddara sai biki sallah ba, sai Allah ya kabe rayuwarki. To ki je ki ce wa Allah me amarya da me miji da mijinta, me ango da angon take, kuma kike a baki da juga kashi a kiyama. Kaga wannan sakarci ne. Allah ya rufa muna asiri. Haka jama'a mu yi ƙoƙari mu yi guzurin zuwa alkiyama. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzurin zuwa alkiyama, mafi alkhairin guzuri shine na jin tsoron Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa. Rayuwa ta duniya ba tana da nihaya, tana da ƙarshe. Kowane ɗan annabi Adam ya sai Allah ya sanya masa limit cikin rayuwarsa, shekara kaza zai nan duniya, kuma yana yin su wallahi Allah bai ƙara masa. Amma rayuwa ta kiyama ta ce rayuwa ta har abada, alhayatul abadi, rayuwar da an tahi ne an tahi kenan. Yar uwa mai tarin albarka, shin ki taba zauna kika yi tunanin cewa ya za ta kanye wanye da ke gobe alkiyama? Gashi an tashi kiyama, Allah ya kaki an zo da ke yinin kiyama. In fa an tafi kiyaman nan fa wallahi ba mai dawowa. Ba a taba jin ba an ce wani ya mutu ya da ko kun taba ji? Ba a taba yi ba mutum ya mutu ya dawo. Kuma in aka je kiyaman nan fa, ita kiyaman nan in aka je bayan Allah ya yi da hisabi, to Allah subhanahu wata'ala zai sanya a gudanar mutuwa, sai a ce wa ‘yan wuta rayuwa ce babu mutuwa baya gare ta.
'Yan aljanna rayuwa ce babu mutuwa baya gare ta. Duk wanda shiga gidan da ya shiga, to ya shiga ne ba zai hito ba har abada. Sai Allah yake cewa liyabluwakum, dan Allah ya jarrabe ku. Wannan abun Allah ya ne dan Allah ya jarrabe ku. To wace jarrabawa ce Allah yake nihi a nan? Allah zai jarrabe ku ayyukum ahsanu amala. Wanne ne zai kyautatar aikinsa a wannan duniya? Wa zai yi aikin da Allah yake so, aikin da Allah yake ƙauna a rayuwa? Waye zai yi aiki nagartacce don Allah? To duk aikin da za mu yi, mu ji da kyau ko, in dai aikin da za mu yi ne Allah ya ba mu lada, to wannan aiki yana da sharuɗa in ji malamai kafin Allah ya karɓa maki. Kafin Allah ya karɓi sallarki da azuminki da zarkarki da zaman aure, abin da mata ba su gano ba a rama shine zaman gidan miji fa zaman da zaki na ibada, wallahi lada Allah yake baki. Zaman gidan aure duk abin da zaki, ki tashi ki duma masa abinci, ki masa abincin safe, ki masa na rana, ki masa na dare, lada Allah zai baki. Ki share gidan fa akwai lada, ki yi wanke wanke akwai lada, ki gyara masa shimfiɗa akwai lada, ki kula da tarbiyyar yaranki akwai lada. Kai arin fa inda mata sun natsu sun tsaya ko, wallahi da sai an nemi wuri cikin aljanna a rasa maza, duk mata ne. Amma ina, abin da bai kai ya kasir ba su da addinin su, abin da bai kai ya kawo ba. Kira kika shekara wata sai ta shekara 60 a gidan miji fa tana bautar aure, tana bautar Allah, tana hidima da mijin. Kuma fa a shekarar nan 60 sai ka tarar da ita, wallahi akwai a shekara 60 malam sai ta shekara 60 ba taba tashi ba. Ta zauna ta riƙe Allah da manzansa a gidanta, tana kulawa da abin da ya kamata ta kula da shi. Amma kuma abin da bai kai ya kawo kuma sai a waye gari fa malam duk abin da ta tashi a tutar babu. Allah ya raba mu da irin wannan asarar. To allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dan dai Allah ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, wai waye zai yi aiki nagartacce? To aiki ba zai zama to nagartacce sai ya cika sharuɗa guda biyu. Abu na farin, sai ki wannan aikin bisa ilimi, sai kin yi sa da ilimi. Duk abin da za ka yi na addini ba a yarda ba ki bauta wa Allah da jahilci, ba a yarda ba ki wani abu da sunan addini ba bisa karatu ba. Shi ya sanya kusantar malamai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Zuwa karatu ba wani abu duniya da kai sa alkhairi malam. Ki zan malama ko ɗaliba mai karatu, to kin taka sa'a a duniya, kin taka sa'a a duniya. Yana cikin baiwar Allah da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala a bayunsa, Allah ya taimake ka zuwa karatu. Duk wanda Allah ya mata rahamar tana zuwa makaranta, wallahi Allah ya mata falala mai girma a rayuwa. To kuma ba zuwa karatun ba, ƴan uwa mu yi haƙuri, in an je makaranta aka yi karatu, to a dinga ƙoƙarin aiwatar da abin da ake karantowa a makaranta, a dinga ƙoƙarin tabbatarwa, domin wannan karatu fa amana ce, wallahi amana ne, kuma sai Allah ya tambaye mu. Amana ce, amana ce. To na farko ki aikin ki bisa karatu. Na biyu, wannan aikin ya zamanto kin yi shi ne koyi wa manzon Allah, wanda shine karatun kenan ko. To sai kuma abu na ƙarshe shine al-ikhlas, ki wannan aikin dan Allah subhanahu wataala. Da wannan malamai suka ce akwai wasu sifofi da ya kamata ake da buƙatar mace musulma ta ɗabi'anta da su. Akwai abin da ake so da mace musulma ta ɗabi'antu da su a rayuwa. Tunda karatun mata ne, suna da mahimmanci mu ambaci wasu daga cikinsu, wanda zai taimaka miki akan yin aiki nagartacce a rayuwa. Na daga cikin abin da ake da buƙata wa ɗiya mace musulma don ta kyautata ayyukanta, ta siffanta da shi a rayuwa, malaka zamanto duk abin da za ta yi da ibada don Allah take yi. Duk abin da za ki na ibada, to ki wannan abin don Allah. Mu sa Allah cikin al'amuranmu. Yanzu ka dibi irin wata musiba da take ta faruwa a garin nan na rashin zaman mata a gidan aure. Duka muke kawo wannan matsalolin shine ba a doki ba aure ba a matsayin ibada. Iya kawai abin da wasu da cikin mata suka doka shine aure wata furoje ce, in abun ta ida kawai ke ma kwantar ta ida ke ma kin kare shi kenan kawai sai a watsi. Amma a zauna a yi ibada to ta gagar wasu wallahi. To ki sa cewa wannan abin zaki ne dan neman yardan Allah, kuma ki nemi aljanna. Kuma ku ji da kyau ku mata, aljannar ku Allah ya sanya ta ƙarƙashin mazajen ku wallahi. Da haka ku kyautata, ku bi Allah subhanahu wataala sau da ƙafa, kuma ku kyautata wa mazajen ku. Wallahi wasu mazan suna wahala a rayuwa, wasu mazan suna ƙuna. Wani namijin kai da ka gansa wallahi ka san dai wahala yake cikin ta, ba damar ya zo fito ya gaya maka wallahi, amma dai kai shi kaɗai ya san iya abin da yake fama da shi na musiba.
Kai wallahi akwai matar da fa wallahi mijinta yadda yake haƙuri da ita ko ya gwammace a kai shi a furjin abin nan gidan kwasa a ajiye shi bisa da take mu'amala da shi. Wasu matan kai da kansu, kai da kanka kana ganin su kasan da an shiga gaban namiji, sai abu da ta faɗa shi ake yi kawai. Allah ya rufa mana asiri. To akwai buƙatar ki zama to duk abu da zaki yi ki dan Allah, dan neman yardar Allah, kuma ki dinga tuna gidan alƙiyama. Ki dinga tuna gidan alƙiyama. Abu na biyu, ana so mace zama to cewa ta yarda ta yi ƙudurta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da al'amuransa, kuma ba wani abu da yake sauyawa na rayuwa cikin abin da Allah ya tsara. So tari mata suna ƙoƙarin sauya abin da Allah ya ƙaddara. Daga cikin abin da Allah ya ƙaddara wanda mata da yawa ba su son ana faɗa shine Allah ne ya ƙaddara wa maza ƙarin aure. To amma mafiya yawan mata suna faɗa da wannan ƙada'in da Allah ya zartar da musu a rayuwa. Sai wata a bi duk hanyar da ya kamata a bi, hanyar ta halali ko ta haramun da ya kamata wai a hana shi ƙara. Wannan yana cewa ba ta yi imani da alƙada wal qadar ba. Abin gaba ma suka ce daga cikin sifar da ya kamata mace ta siffantu da shi, ba a san tana zuwa wajen malaman tsibi da bokaye, wanda yanzu kullum wa'azi ake ta yi, malamai dare da rana suna ta wa'azi akan haɗarin zuwa gurin malaman tsibbi da bokaye, amma wallahi ƙara ta yaɗi ake ta yi. Masu zuwan sun san ana zuwa, kuma bokaye sun san ana zuwa wajensu. To rabuwa da addini ne, rabuwa da imani ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya zo wajen malamin tsuba ko boka ko dan duba sai ya tambaye sa akan wani abu ya gaskata sa, to manzon Allah ya ce ya kafirce wa alqur'anin da Allah ya aiko sa. Wallahi alazim, ku ji da kyau, akwai mata da dama sallah tai suke amma wallahi ba musulmai ba ne. Tintini sun rabu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mana imanin mu da nasu baki ɗaya. Abu na huɗu, ana son ta zama to mai biyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki kwaikwayo da rayuwar manzon Allah, musamman ku mata ko akwai wani darasin da ya kamata ka kuyi wasa da shi. Daga cikin darussan, ku bibiya manzon Allah ko ya matan annabi suka rayu da manzon Allah a gida. Malam fa akwai matan da sun kama sunansu na mace. Yanzu ka ribi Khadija radiyallahu anha wa ardaha, matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, uwar gidan shugaban halitta. Kai da jin Khadija da gadin Khadija malam ka san ta kai mace wallahi. Wata rana arama annabin Allah yana zaune a filin gida, sai mala'ika Jibril ya sauka wajen shugaban halitta annabi Muhammad, ya gaya masa abin da zai gaya masa, ya ce masa ga Khadija nan za ta zo maka da abun sha, za ta kawo maka abun da za ka sha. Idan Khadija ta zo ka ce mata Allah ya ce a gaida ta, Allah ya ce a gaida ta. To ke ko sarkin tawa bai ce a gaida ki ba, Allah ya ce a gaida ta. Sannan kuma Allah ya ce ka gaya mata ya gina mata wani gida a cikin aljanna bisa kyautatawa da mu'amala kyakkyawa da take wa annabin Allah annabi Muhammad. Sai mala'ika Jibril ce in ta zo ka ce mata ni ma ina gaida ta. Manzon Allah kake sai da share shekara 25, shekara 25 tare da Khadija, bai taba tunanin ƙara mata aboki ya zama ba malam, saboda ta karɓi. Ka san akwai lokacin da arama idan mace ta amshi sunanta na mace, matar ka ce amma sai ta koma kamar mahaifiyarka wallahi. Matar ka ce amma sai ta koma kamar mahaifiyarka, sai zamanto duk wani abu shawarin ka na rayuwa gaba ita ce abokin rayuwarka. Duk abin da za ka yi sai ka tambaye ta akai. Ka yi da Khadija ta sadaukar da rayuwarta, dukiyarta gaba ɗaya ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce saboda girmama Khadija da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, malam idan Khadija bayan rasuwar Khadija, idan abokananta suka zo za su wuce, annabi yana zaune, kowa yake tare shi, sai manzon Allah ya miƙe ya gaida su. Dan Allah da ba su zama mutunci ba zai mata haka, da bata kyautata masa zai mata wannan rayu, zai kyautata mata. Manzon Allah sallallahu yake yanke abun yankansa, ya sa a yanke rago ko tunkiya ko akuya, sai ya ce a je a kai wa abokanan Khadija ihtiraman laha.
Har ma wata ran Aisha radiyallahu anha wa ardaha kishi ya kama ta, ta ce wa manzon Allah, ka cika ambatan Khadija, tsohuwar mata da ta rasu kuma ta mutu kuma ta tsufa ta bar duniyar, kuma har yanzu baka manta da ita ba. Ta masa, ai gashi Allah ya canza maka ya baka mu. Annabi ce ina wallahi ma aga ce ran manzon Allah ɓaci fa yayi, ran annabin Allah da aka ambaci Khadija an ran annabi ɓaci yayi. Yace wallahi ma baddali Allahu khairan minha, ina rantse muku da Allah, yace Allah bai masanya mini tauhid alkhairi ba. Yace ta so ne lokacin da kowa ya ƙi ni a duniya, lokacin da kowa ya guje ni, ita a lokacin take sona, kuma ta taimaka min lokacin da nake da buƙatar taimako, kuma ta haifa min yara. Yace ya zani in manta da ita? Shi yasa malamai suke mata take da uwar gida ƙaunar mai gida, uwar gida ɗan turmin tsakar gida, shalugudan mahasa da Allah ya ƙara mata yarda. To irin wa'annan tarihin na matan manzon Allah, ki zauna ki bibiye sa, ya annabin Allah ya zo da matansa a cikin gida, dan ke ma ki zauna abokin zama ki a cikin gida haka, don ku faranta wa mai gida. Wallahi al'adin arama so da dama matanmu na yanzu su ne silar lalacewar mazan, su ke su take tura tingi da mazan cikin halaka. Allah ya kare mu. Abu na biyar, ana son mace ta dinga tafiya zuwa karatun addini. Kakki wasa ke zauna baki za karatu. Tsiran duniya da alkiyama yana cikin neman ilimi. Kakki zauna baki karatu, ko a gidanki ko kuma ki je makaranta, amma ki zauna baki karatu, to wallahi kin ɗauko hanyar lalacewa. Kuma shi karatu bai da tsuha, ban ce ba a cewa na tsuha. Ka san mu mutanen mu karatun su fa guda ne, karatun mutuwa kawai. In an dai an mutu, karatun su guda, karatun zuwa biki da karatun zuwa baukoki, nan sun yi ƙwarewa. Amma wajen abota wa Allah to akwai matsala. Sai ka tar da mace ta shekara 30 ko 50 a duniya, ka tambaye ta farillan sallah, wallahi aran bata san su ba. Amma in ka ce ta maka filan kintawa, duk ta kewaye ta da ƙafa wanda duk ko ina ta sani, ba inda ba taɓa zuwa da ƙawarta ba, ko ina ta sani. Amma farillan sallah duka wannan bata san su ba. Tsakani da Allah, kiwa kanki adalci yar uwa. Ki shekara 60 yanzu duniya, shekara 40 baki san farillan sallah ba, to bi kike yi? Wata ban kuma arama in sallar ta rikice, ta yi ƙari ko ta yi ragi, bata sanya za ta yi ba, kabli za ta yi ko ba, bata san, bata ma sani ba, sai ta sallame ta daga nan ta sake sabuwa. Amma bata san ma akwai abin da ake cewa kabli ko ba a ba. Akwai wata ba za ta zauna ta ki sallah fa saboda jinin istihada, jinin rashin lafiya ya zo mata, sai ta ce a'a ba ta sallah, ba ta ma sani ba, ba ta ma iya bambanta wannan jinin haila ne ko jinin istihada ne. Ta zauna haka ba ta sallah, ta bar musulunci, ba ta sani ba. Akwai wadda ta haihu sati ɗaya jinin ya ɗauke mata tab, kuma ta ƙi yin sallah, wai sai ta yi 40. Akwai su ko babu su? Suna da yawa. To da ana zuwa karatu haka za ta faru jama'a? Da haka mu dage zuwa karatu. Abu na shida shine yin sauke haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta salloli guda biyar kinta, sallar subahin, azhar, la'asar, magriba, lisha, ta yi su cikin lokaci kuma bisa ilimi, wa samat shaharaha, kuma ta yi azumin watan ramadana, wa hafizat wa ata'at ba'laha, kuma ta wa mijinta da'a, ta bishi so da ƙafa. Ka san wallahi akwai namijin da shi dai bai iya rabuwa da matarsa kuma bai iya sakinta. Akwai wanda wallahi har fata yake da shi Allah shirwa su lahi, Allah shi shi kawo mai doke ta doke ta shi wallahi, saboda yadda take kuntata mai. Wasu matan fa wallahi alazim, wasu matan na rantse muku da Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa, gwara gidan kusa da zama tare da ita. Ku kanku kun san akwai matan da in ka kalli yanayin ta da take mu'amala da mijinta, gwara a kai shi a ɗarme shi a gangara da shi ya yi mai sauƙi da zama da ita wallahi, yadda yadda ke wahala. Annabi ce wa ata'at ba'alaha, tawa mijinta da'a, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, sai ba za ce dakhalat jannata rabbaha, ta shiga aljannar ubangijinta. Abu guda huɗu zaki kawai: ki sallah guda biyar, ki azumin watan ramadana, ki kyautata wa mijinki a rayuwa, yayi alfahari da ke duk inda ya je, ya ce matarsa ta kai mace. Amma wallahi akwai mazan da in aka zo ana firin mata, shi dai kawai abin da yake cewa dai Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ya raba su lahiya, saboda shi ya san ba mace ke aure ba wallahi. Ba wata kyautatawar ƙwarai, ba magana mai kyau. Malam fa akwai mata da in mijinta wallahi akwai mazan da su sun sani Wallahi in ya ga matarsa tana murmushi, tana masa dariya, ya tabbatar wallahi tana son ta mai fracture ne, wallahi za a yanke shi, za a wanki gara. Duk in ba wata buƙata gare ta ba, to ba ta murmushi a gidan. Ka iske mace ta yi sati sati da kalar tuwahi guda cikin gida, gidan gashi na ƙasan ƙasan, sai a shimfiɗa wa miji dara, sai ta yi sati ba a canza ba. Kwana uku sai a yi kwana uku saboda tsabar yawo, sai ta yi kwana uku ba ta yi wanke-wanke ba saboda tsabar yawo. Tufafi kuma sai a tattara, sai an yi dil, in kaga sai ka tsammanin osho ne, gwanjo ne wallahi. Sai ka ce gwanjo ne, tuwahin wanki ne. Shi dai ya ci abinci mai kyau gidansa har ya manta, kullum ba a ɗora abincin sai gan magariba ko sai magariba, haka dai ake dawa mai shi bai da na ba bawon Allah dai ba yadda ya haka yake ta haƙuri. Irin waɗannan mutanen na Allah ke ba su ladan masu haƙuri a ramma. Allah ya ƙara mana haƙuri. Sai ce kuma wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, ba ta yin zina, ba ta mu'amala da wasu mata mazan, to dakhalat jannata rabbaha, ta shiga aljannar ubangijinta. Abu na kusan ƙarshe zan tsaya a kansa shine kada ku yi wasa akan azkar, almudawamatu alal azkar, addu'a, musamman ku mata akwai sakaci gare ku, akwai sakaci. Sannan kuma muna cikin lokacin da fa yanzu duniya sai kai taka tsantsar malam. Akwai mutane da dama da suna ɗauke da rashin lafiya na kambun baka ba su sani ba wallahi. Ana magana akan ki shikenan kawai kullun ciyon kai, kafa ta kaba, a ta likita, a ta visit, ba a ce babu komi, kuma ke kina jin baki da lahiya. To irin wannan abun akwai alamun sihiri da kambun baka tare da ke ko kuma hasada. Shi yasa ku dage akan azkarus sabahi wal masa, kuma kakkiyar ɗinki ya fito baki masa addu'a ba. Wani abu ya taɓa faruwa jama'a, amarya ce ake biki, an shirya amarya irin abin da ake cewa dina ake cewa ko dina, irin bikin da ake yi bayan za a kai amarya, a tattara ƙawayen amarya da ƙawayen ango da dangin uwar amarya da uwar ango duka a taru wuri guda a zo a yi shagali. An shirya amaryan ta fito tes, sai uwar ta kalli amarya, uwar amarya sai ta kalli amarya ta ce kai yata ta yi kyau malam. Nan take sai yariya ta bukanci, sai take ce mama mata, mama ni fa ina jin wani tanka idan na ba na gani. Ta ce mata zauna kawai, aka zauna, aka ci gaba da ana ci gaba da shagulgullan bikin. Take ce mata wallahi har yanzu ba na gani. Abin ya girma, aka gaggawa ango, amarya fa ba ta gani, al'amarin ya girmama har ta kai aka baiwa mahalarta taron haƙuri, kowa ya watse. Aka ji likita, aka yi visit, babu komi. Aka gwaje-gwaje malam, aka je duk ƙasashen da ake yi, sai kuma su suka tafi. Haka dai angon ya haƙura ya zauna da amaryarsa a makance ba ta gani. Suka kusan haihuwa guda uku tare da ita, tana a makancen ba ta gani. Wata rana, safiyar wata ranan tana tashi malam, sai ta ga idanunta sun buɗe kaf. Ta ɗauko waya ta kira ƙanan ta ce ta gaya masa, ta ɗauko ta kira mama ta gaya cewa fa ga abin da ke faruwa. Sai ga kiran ƙananta yana shigowa cewa Allah ya mama masa rasuwa. Ashe rashin lafiyar a tare da mamar yake ba ta sani ba. Mala akwai yariyar da uwata ta shirya ta aran mata mata irin afurokin da ake yi, ta mata aka sa mata, ka san mata akwai su da son su nuna su su ne, su ba sun sakarci ba ne, ba a tahiya da yara biki a yi masa ado, kuskure ne, sakarci ne da wawanci wallahi. Tewa yariya ado aka sa mata irin wannan rab karat ake cewa ko, ta dan yi mata shushu afurokin ta sanya mata kayanta aka yi to da ita. Tirar da aka ji da ita aran ma sai da a tashi da ita kiyama wallahi. Daga nan kawai yariya ta dawo birkice, babu lafiya, ta juye, aka ta magani. Ƙarshen wannan abin ya zama tusilar mutuwa ta a rayuwa. To dole sai kun dage akan azkar, akan roƙon Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To sai Allah yake cewa wa huwal azizul ghafur. Shi Allah shine al-azizu, wanda babu abin da ya gagare shi a rayuwa. Sannan kuma al-ghafur, wanda ke gafarta ma wanda ya tuba. Duk wanda ya tuba, abin da kika aiwatar na laifi, kika roki Allah subhanahu wataala gafara, to Allah mai gafartawa ne. Allah ya gafarta muna, Allah ya gafarta muna.
To kuma ana nuna min lokaci yayi, nan ya kamata mu kwana insha Allah, sai sati mai zawa da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu kasance da ku a masallacin Idi na Ahlus Sunna wal Jama'a, masallacin Malam Awal Mu'az, in Allah yarda Lahadi mai zawwa can za a yi karatu kamar da aka saba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna. Lahadi ta kuma ta uku ta ƙarshe za a yi karatu a masallacin Darul Hadis in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci duniya da alkiyama. Sannan kuma muna ƙara godiya ga 'yan uwa da suka tsara wannan karatun. Allah ya sanya wa rayuwarmu da tasu albarka. Mu da muka zo muka saurari karatu, Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka saurara. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. A tsarin da ake gabatarwa duk shekara akwai tambayoyi da iyaye mata suke tsarawa, kuma akwai kyaututtuka da ake bayarwa. Tambaya guda huɗu za a yi. Tambaya guda huɗu ne za a yi, mutum huɗu ake da buƙata, kuma ta yara ɗaliban ilimi ne banda iyayensu. To ban san yadda muka yi bara za a yi ba, a gaya mutum lambar tambaya, mutum ya zaɓi tambaya mai lamba kaza, sai a faɗa masa tambayar, in ya ci amsar, in ya ci kuma sai a bashi amsar. Allah ya datar da mu. Da haka wanda suke shirye game da tambayoyin sai su fito da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma bismillah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.